Zazzafa kuma mashahurin asiri na mallaka na yankan shakku. Eh, wannan asiri na mallaka ɗafar asiri ne na mallaka yanzu yanzu insha Allah. Akwai asirin da za ka ga ka yi shi bayan sati, wata, shekara abu ya lalace, ko kuma a ce ana ta yin asirin mallaka buƙata ta ƙi biya, ko kuma a ce an yi asirin mallaka na sati ko wata ko sati 2 ko kwana 9. To wannan asiri ne wanda 24 hours darajar fiyayyen halitta in dai ka yi shi yadda ka ji mun faɗa, to tabbas za ka samu biyan buƙata a cikin awanni 24 in dai ka yi wannan aikin darajar Manzon Allah. Insha Allahu asiri na mallaka ga wacce take so ta mallaki wani ko ga wanda yake so ya mallaki wata a rayuwarsa. Wannan asiri na mallaka na yankan shakku kawai kaɗa'an. Eh, in ka ji an ce kaɗa'an kamar abu ne a yi mai kisan gilla fab ɗaya. Eh, a ce an yi ma abu kwab ɗaya, dukawan dukawan ɗauka. To wannan asiri ne wanda in dai mallaka ne gaskiyar magana to a shafa fatiha insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyukan masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka kwab ɗaya. Eh, wannan asirin takensa ma kenan kwab ɗaya. Insha Allahu kwab ɗaya daga gobe da nisa insha Allahu. Wannan asiri ne wanda in a ce yau kina da wani saurayi ko wani bazawari ko miji ko wani namiji da kike so ki mai ɗaurin huhun goro. Eh, a ce kin kama shi a hannunki sai yadda kika yi da shi. Eh, sai yadda za ki dinga yin wasan kura da zuciyarsa. Yau a ce kin kama shi a hannunki, ko a ce yau kana da wata budurwa, bazawara ko mata ko wata mace da kake so ka kama ta kai mata ɗaurin huhun goro, ka dinga juya zuciyarta kana rawa da ita. Eh, yadda ka san iska na jujjuya ganye, a ce kai za ka dinga sarrafa zuciyarta insha Allahu. Wannan asiri ne wanda duk wanda ya aikata shi tsakanin mace ko namiji, in dai mallaka ce a dai wannan rayuwar da muke ta duniya, gaskiyar magana to wannan asiri ne gaskiya wanda yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai sosai kuma ba ya da makari. Eh, makarinsa ɗaya yau a ce yau wani ya mutu daga ciki. Wannan asiri ba na wasa ba ne. Yadda ake yin shi shine ana samun zakaru jajaye, yauwa jajayen zakaru ake samu guda 82. Ya san ce ake yin ta ƙafa ɗaya rak. Daidai misalin 12n dare ga daidai misalin 12 na dare ga zakaru guda 81 da 82 afuwan. Yauwa in ka karanta Yasin Qur'anul Hakim sai a yanka zakara ɗaya. Innaka laminal mursalin zakara ɗaya. Ayoyi 82, zakaru 82. Duk aya za a yanka zakara ɗaya. In aka kammala a kira sunan mutumin sau 82. Zance ya ƙare.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.